Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Salamatu, kanwar tsohuwar jarumar Kannywood Safiya Musa, ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daren ranar Laraba 8 ga watan Mayu na 2024 Allah ya ɗauki ran Malama Salamatu Musa Makka, kanwar tsohuwar jarumar Kannywood Hajiya Safiya Musa. Yayanta Malam Abdullahi Musa Makka ya faɗa wa mujallar fim cewa Salamatu ta rasu ne da misalin ƙarfe 11:18 na dare akan hanyar kai ta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sakamakon rashin lafiya mai tsanani da ya tashi mata a daren. Amma kuma dama tana fama da rashin lafiya tsawon kwanaki 4 kafin ranar. Marigayiyar mai kimanin shekara 35 ta rasu ta bar mijinta Alhaji Awal da 'ya'ya biyu, Ahmad da Jannat. An yi jana'izar ta a safiyar Alhamis da misalin ƙarfe 10:15 na safe a unguwar Jayin Sharaɗa. Sannan aka kai ta gidanta na gaskiya a makabartar unguwar. Malam Abdullahi ya faɗa wa wakilin mujallar fim cewa 'yan fim da dama sun halarci jana'izar ta. Hakan kuma wasu ma sun je jana'izar. Allah ya ji kanta da rahama, ya albarkaci duk abin da ta bari. A nan kuma za ku ji fitaccen ɗan jarida kuma mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood Al'alimin Ciroma ya koka kai yadda gwamnatin Najeriya ta yi watsi da halin da fitaccen tsohon ɗan wasan Najeriya ke ciki da iyalinsa Tijjani Babangida da matarsa tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Waziri, wadda suka rasa ɗansu da kanin ɗan wasan sakamakon hatsarin mota. A cikin wani rubutu a shafinsa na sada zumunta wadda ya mata lakabi da "Ya Allah ga bawanka Tijjani Babangida", Alamin Ciroma ya yi nuni da cewar yaushe gwamnati za ta kai wa Tijjani Babangida ɗauki, kasancewar ya yi wa Najeriya hidima da ƙoƙari lokacin da yake wasa a tawagar Super Eagles. Da yake ƙoƙarin bayyana wasu ƙoƙarin da Tijjani Babangida ya yi, ya tunatar da gasar ƙwallon kafa da aka yi a USA a shekarar 1994 da Atlanta a shekarar 1996 da sauran wasanni da Tijjani ke kare martaban Najeriya ta hanyar yin ƙoƙari a wasanni. Ciroma ya ci gaba da nuni cewa Tijjani ya rasa ɗan uwansa da ɗansa, sannan kuma matarsa na kwance a asibiti rai a wurin Allah, tana buƙatar kulawar likitoci cikin gaggawa wadda ya kai ga za a iya kai ta ƙasar waje. Alamin Ciroma ya kalubalanci shugabannin Najeriya yadda suka yi shiru kan lamarin kamar ba abin da ya faru da ɗan wasan. Ya nuna cewa da wani abu ne ya faru sai ka ji wani jigo ko gwamna ko shugaban kasa ya tura sako. Ciroma ya ce da wani kasa ce hakan ya faru da irin su Tijjani Babangida wadda suka yi wa kasa hidima, da gwamnati ce za ta ɗauki nauyin komai a lamarin. Sannan ya yi tambaya da cewa shin sakamakon sadaukarwar da Tijjani Babangida ya yi wa Najeriya kenan? Da kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook da Instagram yana cewa, "Ya Allah ga bawanka Tijjani Babangida, sai yaushe gwamnati za ta kai wa TJ ɗauki? Yabon kyauta shine tukuici fa, a zamaninsa ya jajirce wajen kare martabar ƙasar nan. Ko har ma mun manta da USA a 1994 da Atlanta a 1996 da sauran tournament ɗin da aka buga. To labarin da ake yanzu shine Tijjani Babangida ya rasa ɗansa da ɗan uwansa, mai ɗakinsa kwance rai a hannun Allah. Abinda mai ɗakinsa ke buƙata yanzu shine immediately medical intention, idan ta kama a fitar da ita ƙasar waje cikin gaggawa, hakan shine daidai. Amma an yi shiru, sai wani abu ya faru mu ji wani jigo ko gwamna ko shugaban kasa ya fito ya aika sako. Mu talakawa sai posting hotunan kawai muke yi. Shin wannan shine sakamakon sadaukar da kai ga kasa? Shakka babu da wata kasa ce, na rantse muku da Rabbul Izza, gwamnati za ta yi komai. Allah ya kyauta. Idan ba a manta ba, Hausa Info ta kawo muku rahoton cewa an samu nasarar yi wa tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Waziri tiyata a fiska a sakamakon damejin ta fuskar da ta yi a mummunan haɗari da ya risa da su a Zaria. An yi mata tiyatar ne ƙarƙashin jagorancin Dr. Abubakar Gumi na asibitin koyarwa na Ahmadu Bello da ke Zaria. Abokin Tijjani Alhaji Bala Danjuma Yaro ne ya bayyana haka a shafinsa na Facebook, inda ya ce, "Ina tare da Tijjani awa 2 bayan haɗarin har zuwa ƙarfe 10 na dare. Hakan yau ma ina tare da shi a Zaria. A wannan lokaci na ziyarci Maryam Waziri a ICU, sannan muka tuko mota da Tijjani daga Zaria zuwa Kaduna kafin ya wuce Abuja 'yan mintoci da suka wuce." Bala ya ci gaba da nuni da cewa Tijjani Babangida ya samu sauƙi cikin hankalinsa, sai dai 'yan raunuka da ya samu, yanzu kuma yana kan hanyarsa zuwa Abuja saboda ci gaba da duba lafiyarsa. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.